Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
بارزة إلى الدولة الإسلامية، كما نحن نحسن الظن بها أنها تريد توحيد صفوف
Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wani mummunar aika-aika da 'yan tada ƙayan baya suka yi, bayan kuma wasu bidiyoyi da suka sako irin yadda suke bugan ƙirji akan cewa su ne dai suka kashe sojoji da kuma fararen hula. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suka kai wani mummunar farmaki a nan yankin jihar Kebbi, inda suka kashe mutane da dama tare kuma da yin awon gaba da mutane akalla sama da mutum 127 a ƙauyen Ɗan Muntari da Ali na ƙaramar hukumar Danko Wasagu a nan jihar Kebbi da ke ƙasar ta Najeriya. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta tabbatar da mutuwan wasu daga cikin sojojinta wanda 'yan tada ƙayan baya ta isuwa kashe. A kuma zalika dai za ƙara jin wani mummunar farmaki da 'yan tada ƙayan bayan suka a yankin jihar Katsina, inda suka kashe wasu jami'ai. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suka ƙara kutsawa cikin masallaci a daidai lokacin da ake gudanar da sallah, suka sace mutane da dama a nan yankin ƙaramar hukumar Anka a jihar ta Zamfara. Haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotannin munanan aika-aikan da 'yan bindigan suke aiwatarwa a ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai za mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin aika-aikan da 'yan bindigan suke aikatawa a ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da yankin jihar Kebbi, inda aka sace akalla sama da mutane 127 da kuma kashe mutane da dama. Wasu gungun 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki a ƙauyen Ɗan Muntari da Ali da ke kusa da iyakar jihar Kebbi da Zamfara a ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun hallaka mutane sama da mutum 9 tare da sace wasu mutane akalla sama da mutum 127 yayin da suka kai wannan mummunar farmakin. Harin ya faru ne da safiyar ranar Litinin 27 ga watan Mayun shekara ta 2025 da misalin ƙarfe 9 daidai na safe, kamar yadda shahararren mai ba da rahoto akan harkar ta'addanci wato Zagazola Makama ya tabbatar da labarin a shafinsa na Twitter, Gido 24 TV kuma suke karantowa. Wannan harin ya sake tayar da hankulan al'ummar yankin, musamman ganin yadda hararen 'yan bindiga ke ci gaba da karuwa duk da ƙoƙarin jami'an tsaron da suke gudanarwa a wannan yankin, da kuma irin yadda 'yan bindigan ke ƙara zafafa kai munanan farmake-farmake da kuma kashe mutanen da ba su ba ba su gani ba. Da dai maharan suke ƙara kai zafafan munanan farmake-farmaken su. Gidan jaridar BBC ita ma ta wallafa cewa maharan sun isa garin Ɗan Muntari ne akan manyan babura tare da bindigogi, inda suka buɗe wuta kan fararen hula kan mutanen da ba su ba su gani ba. Mutane shida da suka hada da Malam Mudaha, Alamin Muhammad, Safwan Abubakar, Tanko Muhammad, Ibrahim Garba da Ino Mudaha mace ne suka rasa rayukansu a wannan mummunar farmakin, da kuma sauran wasu mutane da ba a bayyana sunansu ba. Haka kuma zalika dai bayan harin an kwashe gawar waɗanda suka mutu zuwa babban asibitin Wasagu domin tantance su da gudanar da binciken likita kafin miƙa su ga iyalansu domin yi musu jana'iza. Har yanzu dai babu cikakken bayani kan lafiyar mutanen da aka sace, domin an sace akalla sama da mutum 127, sai dai jami'an tsaro na ci gaba da aikin ceto domin gano inda aka kai su. Wata majiya daga hukumar 'yan sanda ta ce akwai jinkiri wajen kai agaji ga mazauna yankin sakamakon tsananin dazuka da tsaunuka da ke hana sauƙin samun damar shiga kai tsaye. Sai dai yanzu haka an tura haɗaɗɗun jami'an tsaro daga rundunar sojoji, 'yan sanda kwantar daga rundunar sojoji da kuma 'yan sanda domin kwantar da tarzoman da kuma jami'an sa kai domin ceto mutanen da aka sace. Rahotanni sun ce maharan sun fito ne daga jihohin makwabta, musamman jihar Zamfara, inda ake zargin suna da mafaka a dazukan yankin na jihar Kebbi. Masu tsaro sun bayyana cewa harin na cikin jerin hararen da ake kaiwa don hana mutane zaman lafiya da ci gaba a yankin, kuma suna ci gaba da aiki ne domin cafke masu laifin, musamman ma dai a daidai wannan lokaci da dubbannin al'umma, musamman ma talakawa, ke yunƙurin zuwa a ja gudanar da noma domin abin da za a samu a kai baki. Amma kuma 'yan bindigan har yanzu dai suna ƙara cin karnukansu babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Haka zalika yanzu kuma bari mu ƙara komawa yankin jihar Neja, inda hankula suka shiga tashin hankali a jihar Neja Bayan wasu miyagun 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai harin ta'addanci kan bayin Allah. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun kai wani ƙazamin hari a jihar Neja. 'Yan bindigan waɗanda aka kiyasta yawansu ya haura sama da mutum 100 akan babura sun kai farmaki ne akalla ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Munya a nan jihar ta Niger. Gidan jaridar Tribune, kamar yadda rahoto gidan 24 TV za ta karanto, ta ce a yayin harin 'yan bindigan sun kashe wasu mazauna ƙauyukan da dama tare da yin fashin fiye da shanu akalla sama da shanukai 200 aka yi awon gaba da su. Ƙauyukan da aka kai harin sun haɗa da Zagzaga, Cibari da Kuci da ke ƙaramar hukumar Munya. Rahotanni sun bayyana cewa an kashe mutane da dama ciki har da mata yayin da 'yan bindigan suka riƙa kai farmaki daga ƙauye zuwa ƙauye. 'Yan bindigan sun ƙona gidaje, sun sace kayan abinci yayin da suka ci karensu babu babbaka tun daga ƙarfe 4 na yamma har zuwa ƙarfe 7 na dare ba tare da wani jami'i ya kai wa al'ummar wannan yankunan ɗauki ba, inda dai ba a iya tantance iya adadin mutanen da 'yan bindigan suka kashe ba, amma an tabbatar da cewa sun yi awon gaba da shanukai akalla sama da shanu 200 banda dukiyoyin mutanen da suka sace da kuma waɗanda suka ƙona. Wasu majiyoyi sun bayyana cewa an kashe ɗaya daga cikin 'yan bindiga a ƙauyen Kunci, amma ba a tabbatar da dalilin mutuwarsa ba. A cikin ƙauyen Kuci, 'yan bindigan sun ƙona sansanin jami'an tsaro na haɗin gwiwa, wato dai a wannan ƙauye 'yan bindigan sai da suka samu nasarar ƙona sansanin soji na Kunci, wanda hakan ya gagarumin bakantawa al'umma da kuma tayar da hankula. Rahotanni sun ce jami'an tsaron sun tsere daga sansanin ne bayan sun ga yawan 'yan bindigan da suka kawo harin, su kuma babu yadda za su yi, hakan ne sa suka tsere domin ceton rayuwarsu. Wasu majiyoyi sun nuna cewa 'yan bindigan sun taru ne a ƙauyen Kusasu da ke ƙaramar hukumar Shiroro wacce ke iyaka da Munya kafin su kaddamar da wannan mummunar farmakin. Sai dai kuma ƙoƙarin da aka yi don jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Munya wadda kira da suna Honorable Aminu Najume ya tattara domin layukansa duk a kashe suke kafin haɗo muku wannan rahoto. Sai dai kwamishinan tsaro na cikin gida Birgediya Janar Muhammad Bello Abdullahi mai ritaya ya tabbatar da samun hare-haren 'yan bindiga a yankin, ko da yake ya ce bai karɓi cikakken rahoto dangane da wannan harin ba tukunna. Amma dai ya bayyana kan cewa tabbas ya samu labarin wannan mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka kai. Haka kuma zalika dai in mu koma nan yankin jihar Katsina, inda a nan ma dai 'yan bindigan suka ƙara gudanar da wani mummunar aika-aika. 'Yan bindiga sun kashe jami'in tsaro guda biyar na rundunar tsaron jihar Katsina wato Sea-Watch. 'Yan bindigan sun kashe jami'an tsaron ne a wani mummunan harin kwanton ɓauna da suka kai a ƙauyen Maharba da ke ƙaramar hukumar Matazu a cikin jihar ta Katsina. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Katsina Ibrahim Kaulaha Muhammad ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Facebook. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya jagoranci wata babbar tawagar tsaro zuwa yankin a ranar Juma'a domin tantance ɓarnar da aka yi da kuma duba matakan tsaro da ake ɗauka a halin yanzu. Jami'an da aka kashe ciki har da kwamandan Sea-Watch, wato babban kwamandan wannan jami'an tsaron ta Sea-Watch ma dai ya riga mu gidan gaskiya sakamakon wannan mummunar farmaki inda 'yan tada ƙayan bayan suka kashe mutum biyar, wanda daga ciki har da shi babban kwamandan nasu wadda kira da suna. An bayyana cewa dai suna kan hanyar kai ɗauki ne lokacin da 'yan bindigan da yawansu ya kai su 20 ɗauke da bindigogi a kan babura suka yi masu kwanton ɓauna a bakin wani rafi. Wato dai wa'innan jami'ai ɗin dai suna kan hanyar zuwa kai ɗauki ne sakamakon sun samu wani rahoto akan cewa ga mahara can sun kai farmaki suna cin zarafin al'umma. Shine dai wannan jami'an ba su yi wata wata ba, nan take suka tashi mota domin kai ɗauki. To a sai dai akwai wasu 'yan tada ƙayan baya wanda yawansu ya kai mutum 20 inda suka fake suka musu kwanton ɓauna. 'Yan bindigan sun ɓoye ne a cikin bishiyoyi. 'Yan bindigan sun ɓoye ne a cikin bishiyoyin mangwaro da ke kusa da wurin kafin su kai harin. Bayan kisan sun ƙona motar Hilux da jami'an tsaro ke ciki. Ya ce har lokacin da gwamna Raɗa ya isa wurin, ragowar motar da aka ƙona tana ci gaba ne da ci da wuta. Tabbas dai wannan shi ma yana ɗaya daga cikin irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai zafafan hare-hare, kuma irin yadda 'yan bindigan ke ƙara ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Amma fa duk da irin wannan ta'addancin da ke ci gaba da addabar arewacin ƙasar ta Najeriya fa ana zargin cewa tabbas akwai hannun 'yan siyasa da wasu sojoji da wasu jami'ai da kuma sarakunan gargajiya a cikin wannan ta'addancin, domin ba iya yau ba ne aka sha kama sarakunan gargajiya suna taimakawa 'yan tada ƙayan baya, domin ko a jihar Neja ma sai da aka samu nasarar kama wani basaraki inda ya shiga hannun jami'an tsaro bayan zarginsa da taimakawa 'yan bindiga a cikin jihar Nejan. Jami'an tsaron sun kama dakacin gwiwa da wasu mutum 13 bisa zargin taimakawa 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Mashegu.
Inda dai aka tabbatar da cewa eh, tabbas suna da haɗaka da 'yan tada ƙayan baya, kuma kazalika suna taimaka musu. Majiyoyi suka ce an yi nasarar kama basaraken ne yayin wani samami na haɗin gwiwar jami'an tsaro a yankin. Jami'an 'yan sanda masu farauta da 'yan banga suka kai samami a sansanonin 'yan bindiga da ke ƙauyen Gwiwa da Tere cikin yankin. An kama dakacin mai unguwa Garba Muhammad bisa zargin ba da mafaka da kayan aiki ga 'yan bindiga a wannan yankin. Inna lillahi. Wai a ce wai mai unguwa wanda zai kare rayukan al'umma da dukiyoyin al'umma, amma da shi ake haɗa baki gurin cin zarafin al'umma. Kuma kada fa ku ce wannan shine karo na farko da aka saba kama sarakuna suna taimakawa 'yan bindiga. A'a, an fi shekaru da dama ana kama sarakuna da suke taimakawa 'yan bindiga. Sai dai kuma a wani gefen ma ba cika kashe su ba, sai dai ga an dawo sun ci gaba da mu'amala a cikin al'umma. Bari mu ci gaba da rahoton. An kama dakacin mai unguwa Garba Muhammad bisa zargin ba da mafaka da kayan aiki ga 'yan bindiga. Sauran da aka kama kuma sun fito ne daga ƙauyuka daban-daban da ake zargin suna da alaƙa da 'yan bindiga da ke addabar jama'a. Mutane sun haɗa da Alhaji Abdullahi Shehu na Wawa, Umar Abubakar na Gwajibo da Musa Muhammad daga Tele da dai sauran mutum 13 da aka kama da hannu dumu-dumu wurin taimakawa 'yan tada ƙayan baya. Haka kuma akwai Muhammad Abubakar na Dukku, sai kuma Molema Aliyu na Falagi, sai Oro Abubakar daga Arera da Shehu Alhaji Ardo daga Adogon Malam, sai kuma Umar Abdullahi da kuma Ibrahim Abubakar da Sa'idu Muhammad da Babuga Abdullahi duk daga Lumma, da kuma Muhammadu Bako daga Gwajibo. An kuma kama Babuga Sa'idu daga Lumma yayin wannan samame da jami'an tsaro su gudanar cikin kwararren bayanan leƙen asiri. Da dai an samu nasarar kama wa'innan mutane ne. A gidan dakacin jami'an tsaro sun gano babura huɗu, harsashe ɗaya da shanu guda 10 da ake zargin 'yan bindiga ne suka sace. An yanka wasu daga cikin shanun uku da suka ji rauni domin kauce wahala bisa umarnin likitan dabbobi da ke cikin tawagar. Majiyoyin 'yan sanda na jihar Neja sun ce ana ci gaba da bincike kuma za su ci gaba da bankaɗo duk masu taimakawa 'yan ta'adda a wannan yankin. Wannan al'amari da yana ci gaba ne da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya, irin yadda wai ake samun sarakuna da kuma al'umma tare da wasu 'yan siyasa da kuma jami'an tsaro wai suna taimakawa 'yan bindiga. Shi yasa gashi matsalar 'yan bindiga har yanzu ya ci ya cinyewa, kuma kullum talakawa ake kashewa. Sannan talakawa su ma duk da sun fara gane gaskiya, amma kuma har yanzu akwai talakawan da ba sa ganewa, musamman ma idan lokacin zaɓe ya zo, sai a je a yaudare su da wasu abubuwa da ba su taka kara sun karya ba, sun ƙara zaɓen mutanen da za su ci gaba da cin kutuman ƙaniyansu. Wannan lamari dai sai kawai mu ci gaba da koma mu ƙara koma ga Allah subhanahu wataala, duk da dama da shi aka dogara. A ci gaba da yin addu'o'i da Allah ya kawo mana ɗauki, da Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, domin fa wannan lamari na ta'addanci ya wuce tunanin mai tunani. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari.